Sai wannan hatimi cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala na wannan takarda da kuke kallo na Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin nan, kamar yadda ake kallo da wayannan sakandami da wannan bismillah ɗin cikin amincewar Ubangiji. Wannan aiki ne wanda ya kasance ya shafi a kamar mace idan dai ta yi yaji. Alfarman manzon Allah, abin da yake faruwa shine ana buƙatar idan mace ta yi yaji ana so ta dawo a afwan tana ana buƙatar mijinta ya maida ita ɗakinta. To abin da za a yi, sai a samu madubi babba, sai a rubuta wannan. Idan aka rubuta ƙafa uku ko ƙafa bakwai cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wata'ala, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a bata. In aka rubuta cikin amincewar Ubangiji, za a bata ta sha rabi. In ta sha rabi, sai ta wato wanke fuskar ta da rabi tsawon kwana 3. Alfarman manzon Allah, yau ayi, gobe ayi, jibi ayi, alfarman manzon Allah, za a kalli ikon Allah. Allah zai sa ya bai da ita ɗakin ta cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. To Allah ya taimake mu, ya datar da mu, ya dafa mana alfarman manzon Allah, ya rufa mana asiri. Allah kuma ya amshi ibadunmu alfarman sayyidina Rasulullahi. Masha Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.